Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa Cardano founder ne yake bayyana wani bayani, yake maganar cewa yana da wasu tsare-tsare daban-daban masu matuƙar yawa dangane da yake so ya cimma wani integration da ChatGPT ta artificial intelligence, wadda idan har haka wannan haɗin gwiwan ta faru tsakanin shi Cardano founder ɗin da wannan kamfanin na artificial intelligence, wannan ba ƙaramin abun ci gaba ba ne, kuma wannan abun murna ne ga su ADA Cardano holders. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wani analyst ne yake maganar cewa akwai yiwuwar coins na Ethereum fa ya kai dala 10,000, amma kuma ba nan kusa ba. Yana maganar cewa akwai yiwuwar ya kai ɗin, amma zai kai nan da 2025, wadda kuma ai wannan hasashe ne yake yi, kuma akwai yiwuwar hakan ya tabbata idan har hasashen shi ya dace. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan babban developer na Shiba Inu, wato Shytoshi Kusama, yana maganar cewa yana ƙoƙarin wani haɗin kai tsakanin Shiba community da Shiba supporters, wanda yake ƙoƙarin yake kira gare su da su zama masu haɗin kai, wadda haɗin kansu zai ƙara wa coins ɗin armashi kuma zai ƙara tafiyar tasu armashi sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wani analyst ne shi ma nan yake maganar cewa yanayin indicators da Bitcoin yake nunawa fa akwai yiwuwar Bitcoin ya yi wani mugun motsawa ya ba da riba sosai sosai, wadda yake ganin cewa wadda ga yadda ya kasance, wadda wannan analyst ɗin shine Ali, inda yake maganar cewa kusan hakan ta faru a 29 a 2015, wadda dai ga yadda chart ɗin ya kasance daga 2015 da ya yi irin wannan ɗin ya buga kuɗi ya ba da riba. Daga nan kuma daga 2019 ya ƙara motsawa da ya ba da riba, sai kuma 2020 inda nan ma ya miƙe, wadda yake ganin cewa yanayin yadda pattern ɗin ya nuna akwai yiwuwar wannan karan ma fa in Bitcoins ɗin ya motsa zai ba da mamaki sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ripple fa ya shigo wannan satin da kafar dama, inda ya shigo ya ba da riba, wadda ya shigo da ƙarfinsa, wadda ake ganin cewa ma akwai yiwuwar ya ci gaba da motsawa ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa fa whales na ADA Cardano yanzu fa suna ta ana nan ana ta hada-hada, inda aka kwakwashi ADA Cardano wanda ya kai miliyan 560 a cikin sati 2, wadda tun ƙarshen watan March ɗin nan da ya wuce kusan whales ɗin fa suna kwakwasa, kusan sun farka dai suna kwakwasan coins ɗin, wadda sun kwashe shi a ɗan ƙaramin, wadda yanzu coins ɗin ya ɗan yi ƙasa, kusan sun wawashe shi, wadda hakan yake nuna cewa akwai yiwuwar fa shi ma wannan coins na ADA Cardano ɗin ya motsa sakamakon yadda whales ɗin suke kwakwasansa. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka ƙara kawo labarin cewa a daily withdrawal na Ethereum zai iya kaiwa $100 million bayan an yi upgrading ɗin nan, wadda wannan shine da za a yi kusan za a yi upgrading ɗin ranar 12 April, wadda tun lokacin da aka yi wannan ɗin an yi staking na kusan Ethereum wanda ya kai 18 million Ethereum a kan chain ɗin, wadda tun December 2020, wadda wannan ɗin ba ƙaramin abin wannan ba ne, wadda matsowan wannan upgrade ɗin wasu suna ganin cewa akwai yiwuwar ya ƙara coins ɗin kima, wasu kuma suke ganin cewa fa akwai yiwuwar coins ɗin ya zube, saboda coins ɗin zai zo kasuwa da yawa idan an yi unlocking na staking ɗin, kusan da yawa za a bubbuɗe musu su fitar da coins nasu. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wa katafariyar exchange ɗin nan ta crypto.com da Binance kusan an wawashi Ripple wanda ya kai kusan 80 million Ripple A wannan katafariyar manyan exchange ɗin guda biyu, yadda muka tafi muka je muka leƙa muka gani cewa tabbas an yi wannan transaction ɗin, wadda muka duba muka gani gashi nan Whales Alert an saka cewa an kwakwashi Ripple wanda ya kai miliyan 50 daga crypto.com, wannan katafariyar exchange ɗin, zuwa wani wallet da ba a sani ba, wadda muka ƙara zuwa muka duba shi ma na Binance ɗin, shin da gaske ne shi ma an yi? Muka ga shi ma an yi transfer na kusan shi ma 23 million ɗin zuwa wata wallet ita ma da ba a sani ba, wadda hakan yake nuna cewa fa lallai whales suna kwakwasan coins ɗin nan sosai sosai fa, duk da shari'an ma dai da ake tsakanin Ripple da SEC ɗin da hukumar SEC ta America. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa Shiba Army fa sun an bayyana. Sai nan inda U Today suka kawo labarin cewa wani sabuwar hanya da aka bullo da shi na scamming wadda ba tare da izini ba na wani airdrop na NFT, wadda aka gargaɗi Shiba Army da su kiyaye wajen wannan karɓan airdrop ɗin da ake yi na NFT ɗin, wanda ake ganin cewa wannan airdrop ɗin kawai scammers ne za su yi amfani da wannan daman su damfari mutane. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa coins na Shiba Inu fa ya zama second trending cryptocurrency a kan Coin Market Cap, sakamakon wannan Easter greeting inda shi wannan founder na coins ɗin nan Shytoshi Kusama ya yi, wadda hakan ya sa kusan Shiba Inu ɗin yanzu ya doke coins na Doge, duk da yadda Elon Musk yake ƙoƙari wajen ɗaga coins ɗin na shi Doge ɗin, wadda ga yadda ya kasance kusan yanzu shine na biyu bayan Arbitrum, sai kuma Terra Classic, wadda kusan Doge shine na biyar a trending ɗin ma, wadda ya mai fintinkau sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa a wani analyst ne yake maganar akwai yiwuwar fa Bitcoin ya ci gaba da motsawa, sakamakon inda yake ganin cewa wannan bayani da zai fito na Consumer Price Index na America ɗin kusan ya dogara da shi, yana ganin cewa akwai yiwuwar labari mai daɗi ne zai fito wannan karan, wadda dama kuma fitowar bayani na wannan Consumer Price Index na American da kuma Federal Reserve kusan yana kan sa kasuwar ta motsa ko kuma ta yi baya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa adadin wanda suke holding na bitcoins fa karuwa yake tun 2010, wadda tun daga nan ana samun karuwar wanda suke holding na sama da 0.1, wadda hakan yake nuna cewa fa yanzu ana karɓar cryptocurrency sosai a duniya. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa akwai yiwuwar fa Ripple ya motsa, inda wani analyst yake ganin cewa wannan chart ɗin ma da pattern ɗin nan da ya nuna kusan popular chart pattern ne, wadda wannan sananne ne yanayin pattern ɗin da ya nuna, akwai yiwuwar ya yi wani motsi ya ba da kuɗi sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa yanzu fa wannan coins na Solana za a iya yin staking nashi akan wannan katafariyar exchange ɗin ta crypto.com, wadda za ka iya yin staking kuma ka karɓi reward naka na shi coins ɗin na Solana akan exchange ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Financial Secretary na Hong Kong yana kira ga ƙasar da ta rungumi Web3, ta manta da hayaniyar da fluctuating da kasuwa take yi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wani irin motsawa Bitcoin zai yi a cikin wannan satin, wadda ana ganin cewa akwai abubuwa biyar: ga abin da ya shafi Consumer Price Index da zai fito a wannan sati, ga upgrade da za a yi na Ethereum network, ga abubuwan da ya shafi Federal Reserve, wadda fitowar waɗannan bayanan duka yakan sa kasuwa ta motsa kuma yakan sa a yi abu mai kyau, wadda ake ganin cewa to wani irin motsawa Bitcoin zai yi a wannan satin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ɗin ta Bitget ta sanar da cewa ta yi launching na wani asusu na Web3 wadda za ta taimakawa, za ta yi supporting na innovating crypto project a ƙasar Asia, wadda crypto da za a ɗan ƙirƙira, crypto project da za a ƙirƙira a ƙasar Asia, sun ware kusan dala miliyan 100 wadda za su taimaka, wani asusu suka ware na daban wadda za su taimaka wa hakan a ƙasar Asia, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar crypto. Sai kuma nan inda Crypt Media.
Suka kawo labarin cewa Hackers Rob sun yi hack, sun saci kusan dala miliyan 13 daga wata exchange ta South Korea, wadda wannan ɗin ya haɗa da Bitcoin da Ethereum da ma wasu asset ɗin, wadda daga ciki akwai stable coins na USDT. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ɗin ta Philippine ta dakatar da withdrawal na Ripple sakamakon wasu abubuwa da suka ɗan faru, inda ta fito ta bayyana cewa suna ƙoƙarin gyara lamarin, ba wani jimawa zai yi ba za a buɗe withdrawal ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani lauyan Amerika ya fito yakan wani yake gaya wa alkali Torres wani dalili guda ɗaya da ya sa Ripple ba zai zama security ba, inda yake bayyana cewa ya yi definition na abin da ya shafi menene security, inda ake ganin cewa Ripple ɗin bai cika ƙa'ida na security ba, wadda shi kuma wannan alƙalin ya bayyana cewa kusan kaman Ripple ɗin security ne, wadda dai ana kan shari'a dai, wadda lauyan dai na Ripple ya bayyana cewa nan da watan da za a shiga na gaban nan, 6 ga wata, akwai yiwuwar a gama wannan shari'ar. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribing, ya share domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.